Jami'an tsaro sun yi lugudan wuta a wani babban sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suke killace karfiran inda suke amfani da shi wajen tafiyar da ababen hawansu. Ga masu sha'awar ganin yadda al'amarin ya gudana, za mu ajiye muku link na WhatsApp ɗinmu wanda a nan ne za mu iya tura muku shi, kasantura a nan saman YouTube ba za mu iya ɗora muku bidiyon yadda al'amarin ya kasance ba saboda tsauraran matakai wanda YouTube suke da shi. A yau muka samu labari a iyakar ƙasar Mali da kuma ƙasar Algeria, wani babban sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ya game da hushin jami'an tsaron ƙasar Mali da kuma ƙasar AES, haka zalika da na ƙasar Rusi. Wannan bidiyon da muke gani shine yadda jami'an tsaron suka gano wani babban sansani inda suke ɓoye man da suke siyowa daga wasu ƙasashen ƙetare, inda jami'an tsaron suka yi amfani da jirage da kuma ababen fashewa aka yi ma babban sansanin lugudan wuta. Ba wai iya mai kawai ake ajiyewa a wannan sansani ba, wuri ne inda ake tara manyan kayayyaki ko kuma mu ce makaman da suke amfani da su wajen kai hare-hare a wasu muhimman wurare a cikin ƙasashen Sahel. Wannan wuri da ya gamu da hushin jami'an tsaro a ranar yau. Kamar yadda rahotanni suka iske mu, a yankin na Talahandat wanda yake gab da iyakar ƙasar Mali da kuma ƙasar Algeria, wato wuri ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaro a aikin da suke na bincike da kuma neman ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun gano wannan babban sansani, inda suka yi mishi tahiyya, aka tada jirage na musamman, aka je aka yi mai lugudan wuta kai tsaye. Cikin ƙaramin lokaci kaɗan wurin ya turnike da wuta. Kasantuwar wuri ne inda ake ajiye mai ko kuma karbiran, wato ƙarfin ababen hashewar da aka jefa mishi da kuma irin man da ake ajiyewa ko karfiran inda yake killace a wannan wuri ya sanya babbar gobara mai matuƙar ƙarfin gaske ta tashi a wurin cikin ƙaramin lokaci kaɗan. Kamar yadda kuka gani dai, babura na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke kula da wurin ko kuma masu gadin wurin, wasu daga ciki al'amarin ya ritsa da su, inda kuma aka bayyana cewa wato akwai wasu da dama daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman wanda suka jikata a hilin daga, inda suke amsan magani ko kuma jinya a wannan sansanin, kasantuwar suna ganin wuri ne mai tsaro. Sai dai a halin yanzu jami'an tsaro sun babbake wurin, kuma ana kyautata zaton yawancin wasu wanda suka ji ciwo a fafatawa da ake da wato da su da jami'an tsaron ƙasashen AES ko kuma mu ce a ƙasar Mali kai tsaye, wato an yi da karasa su yawancin wanda suke jinya ko kuma suke amsa magani a wurin. Babu wani takamaiman alƙalami ko kuma adadi na mutanen da aka ga bayan su ko maharan da suke killace a wannan wurin, amma an tabbatar da cewa dai wurin akwai makamai, akwai majinyata, haka zalika akwai karfiran wanda ake amfani da shi ko kuma suke zuba ma ababen hawan su, musamman ma motuna da kuma irin motoci. Wannan babban ci gaba ne kuma babban nasara ce aiki da bincike na jami'an tsaron AES da Mali da kuma ƙasar Rusi suke a yankuna daban-daban na cikin ƙasar ta Mali. Kuma wannan babban sakamako ne wanda dole ne mu bayyana shi kuma mai alfahari da shi a matsayin babban abu mai muhimmanci.
قدام هذا الناس، هي قدام، هي جوا هذا الناس جوا.
لا إله لا إله إلا الله، لا إله.